الحمد لله على نعمة الدين والإيمان والإحسان والتوفيق علينا. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. أما بعد. Barkanmu da bullowa wannan lokaci. Yau muna ainihin 2 ga watan Shawwal, watan 10 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1441 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Abin da ya sa muka ainihin bullo, saboda mu tunatar da 'yan uwa, mu isan musu da goron sallanmu na wannan shekara. Goron sallanmu na wannan shekara zai biyo bayan wannan bidiyo. A bibiyi mu da zai biyo bayan wannan bidiyo, a ji ainihin goron sallanmu da za mu isar ga 'yan uwan masoyanmu, insha Allah. Kafin wannan, za mu tunatar da 'yan uwa wata sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da muke ganin ya kamata ba da shawarwari akan wannan dan a samu a ci gaba da tabbatar da wannan sunna. Wannan sunna ita ce sunnar iyadatul marid, zuwa duba mara lafiya a lokacin da baya da lafiya. Dukkan wani musulmi, namiji ko mace, kabila ko guda ko ba kabila ko guda ba, ainihin jinsin jikin ku ɗaya ko ba ɗaya ba, kai fari ne shi yana baƙin mutum, ko kai baƙin mutum ne shi yana fari, yana balarabe ko yana bature ko sauransu. To in dai musulmi ne, yana da haƙƙi a kanka lokacin da baya da lafiya, in ka samu labari ka je ka duba shi, ka gaishe shi. In kai haka ka ibada, za ka samu ladan ibada. Saboda hadisin Barra'u bin Azib wanda ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, Barra'u bin Azib radiyallahu anhu yake ce muna: amarna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi iyadatil marid, alhadith. A cikin hadisi Annabi alaihi salatu wassalamu yake cewa, Barra bin Azib radiyallahu anhu yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni, mu jama'a sahabbai, duk wanda bai da lafiya daga cikin mu, mu je mu duba shi. Wannan umarni da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zuwa ga Barra'u bin Azib, zuwa ga sahabbansa, kamar da Barra'u bin Azib radiyallahu anhu ya tabbatar mu da shi, to mu sani umarni ne ga zuwa ga dukkan musulmi gaba ɗaya, ba ga ainihin sahabbai kaɗai ba, dukkan wani musulmi wannan umarni ya shafe shi. Da kuma hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya kara ma Abu Hurairah radda, hadisin ya tabbata Bukhari da Muslim. Shi kuma Abu Hurairah wannan hadisi yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: haqqul muslim ala al-muslim khamsun. Haƙƙin musulmi akan kowane musulmi guda biyar ne. Daga cikin wannan haƙoƙi guda biyar ga suka bar haka. Na farko ya ce raddu salam, haƙƙi ne ga kowane musulmi, in dan musulmi dan uwanka yi maka sallama, to ka karɓa masa sallama, ko da talaka ne, ko da shi ba kowa ba ne. Kar ya zanto baka karɓa sallama sai ta mai kuɗi dan uwanka, ko sai ta wani mai milki, ko sai ta wani malami. To a kowane musulmi ya maka sallama, haƙƙi ne ka karɓa masa. Saboda haka sannan ya ce wa iyadatul marid, wannan shine mahallin shahid. Yace da kuma zuwa duba mara lafiya. Idan musulmi bai da lafiya, ka samu labari, ka je ka duba shi. To shawarar da za mu ba da, ta ya za mu samu mu san musulmi bai da lafiya bale mu je mu duba shi? Misali, idan kai ka san dan uwanka makocinka bai da lafiya, to kai iya ƙoƙarin ka ka sanar da abokanninsa na arziki, na harkoki, na kasuwanci, na ibada cewa wani bai da lafiya, dan su zo su duba shi. Ta ainihin ka watsa ga a WhatsApp, ko da a WhatsApp ne za a faɗa, bai zama laifi ba, bai zama laifi ba, dan a samu a tabbatar da wannan sunna, a je a duba shi. Saboda haka, ko kuma ku ƴan uwa musulmi, mu ƴan uwa musulmi, mu kuma duk wanda muka ga cewa muna ganin sa, muna hulɗa da shi, muna harkoki da shi, muka daina ganin sa, to mu yi ƙoƙari mu tambaya me yasa ba mu ke ganin wani kwana biyu, saboda mu samu mu san halin da yake cikin, bai da lafiya ne, mu je mu duba shi. Misali, abin da ya faru gare ni kaina, kafin zuwan azumin mun soma wani ainihin shiri da muke muna watsa yan uwa musulmi, tun daga da muka soma da akan bayanin zakka, har muka zo bayanin azumi, har muka fara tafsir. To cikin azumi, cikin ikon Allah, sai na ainihin kamu da rashin lafiya, wanda wannan rashin lafiya ya zama dalilin da ya sa ba na samun ina yin tafsiri da sauransu har wannan lokaci. To kaga da a ce lokacin da yan uwa wanda ya zanto yana ganin bidiyo ɗina Da audio na bai ji, ya daina gani na, ya ga ya yanke, to da ya kira lamba ta ko ya yi min WhatsApp, da ya samu labarin ban da lafiya. Kaga da zai iya zuwa ya duba ni, ya tabbatar da wannan sunna ta iyadatul marid. Na faɗa muku ne ba dan na kai ƙaran abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukan min na rashin lafiya ga bayinsa ba, a'a, dan in tunatar da yan uwa akan wannan sunna, mu ci gaba da tabbatar da ita da wannan shawarwari da na ba da. Saboda haka maganan goron sallah a biyo mu cikin audio wanda zai biyo baya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.